Tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha zai gina makarantun allo irin na zamani guda shida a jihohin arewacin Najeriya domin inganta hanyoyin ilimin addinin Musulunci. Jihohin da za a gina waɗannan makarantu sun haɗa da Bauchi, Kano, Katsina, Yobe, Borno da kuma jihar Zamfara. Gwamnan ya bayyana cewa waɗannan makarantu ba ilimin addinin Musulunci kaɗai za a koyar da waɗannan yara ba, har ma da ilimin zamani wato ilimin boko, don ganin wasu daga cikinsu su zo su zama likitoci, lauya, malamai, injiniyoyi kamar sauran 'ya'yan masu kuɗi. Gwamnan ya bayyana cewa za a dinga koyar da waɗannan yara da kyau, sannan za a ba su dukkanin kulawa da ta dace don ganin an inganta rayuwar waɗannan yara. Hakika wannan namijin ƙoƙarin da Rochas yake ƙoƙarin yi wani abin a yaba masa ne, sannan wani abin kunya ne ga gwamnonin Arewa masu ƙoƙarin hana karatun addinin Musulunci a maimako su fito da irin waɗannan hanyoyin da Rochas ya ɗauko. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.